To ranka ya daɗe, ga shi zaɓen shi mai girma gwamna da kuma ɗan majalisar jiha mai wakiltar Rijau, an samu wasu 'yan matsaloli a kamar gundumar Tungan Magajiya, wanda har ya jawo ga baki ɗaya aka ɗaga zaɓen ƙaramar hukumar Rijau da ba za a bayyana ba sai an sake yin wa'annan mazaɓu guda uku. Ko me za ka ce dangane da haka?
To alhamdulillahi, da abin da haka ya faru da sanin Allah, haka Allah ya shirya a yi abin, amma mu ba haka muka so ba, amma tun haka Allah ya shirya kuma dole ya yiwu. A ƙaramar hukumar ta Rijau muna da gundumomi 11. An yi zaɓe lahiya, an gama lahiya, ba samu kowane matsala ba. Duk waɗannan gundumomi 11 aka kawo sakamakon zaɓe. Jiya can muka kwana tun shin ƙarfe 9 muka shiga muka zazzauna, ana ta kawo, ana ta kawo, ana shigarwa. A taƙaice har aka yi gunduma 10. Na 11 wacce ita ce Magajiya, sai aka samu matsala. Kamar yadda na faɗi, ba za mu ce wane ko wane ko wance ba, mu ɗauka haka Allah ya shirya ya kawo sanadi aka samu matsala. Gashi har an yi ja in ja, an kai ga an ce wannan zaɓe sai an sake. To ina kira ga jama'an ƙaramar hukumar ta Rijau, musamman gunduman Magajiya da aka ce za a sake zaɓuɓɓuka a waɗannan ruhuna guda uku. Randa hukumar zaɓe ta sa ranar za a yi, su hito ƙwansu da kwarkwata su sake zaɓen jam'iyyar na tamu mai alamar tsintsiya ta APC. Saboda zaɓen APC zaɓen Bago ne, zaɓen APC zaɓen Galadima ne. Yanzu dai 'yan manuniya ta riga ta nuna APC dai Allah ya bata nasara, ita ke da shugaban ƙasa. In ka je majalisar dattijai, ita ke da majority. In ka je majalisar wakilai, ita ke da majority. In ka zo Niger, Allah ya ba mu gwamna. Kuma a majalisa na jihar Niger APC ke da majority. So da ana mutanen Rijau, musamman Magajiya, su tsaya mu ba mara ɗakunya, a zaɓi jam'iyyar APC sak, a zaɓi Bago, a zaɓi Galadima, don mu cika saku ɗin ya zama kif, domin Bago ya ji daɗin gudanar da aikin shi, kuma ƙaramar hukumar kintar ta suna. Wancan zaɓe Allah ya sa mun yi, mun ci duka. Wannan ma ana muna sa ran haka ɗin, kuma muna sa ran Allah ya mana haka. So muna kira ga dukkan wani ɗan jam'iyya, kai har ma da ba ɗan jam'iyya ba, su mai da wukansu kube su hito. Ai gwamna Lolo yakan yi wani magana an mun ta kamfen a lokacin yana neman sakanta, in ya gama jawabi sai ce ai ba faɗa ba ne, wasa ne, ba faɗa ba ne, wasa ne. To wannan abu ba faɗa ba ne, wasa ne, amma on a very serious note. A zo a yi zaɓen nan, a kwantar da hankali, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu gudu tare, mu tsira tare, mu jefa ƙuri'an mu ga jam'iyyar APC. Saboda shi kan shi Bago na alfahari da Zone C, musamman ƙaramar hukumar mulki ta Rijau, saboda ya ce yana da abokai aminai masu ƙaunan shi a wannan ƙaramar hukuma. Ina aika maka misali Mu'azu Bawa, wanda ke shi ne a matsayin jam'iyya a Najeriya a jihar Arewa ta Tsakiya shi ne na uku, ɗan Rijau ne. Akwai Shehu Salisu Ro, ɗan majalisar tarayya ne, kuma shaƙiƙi ne wajen Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa, insha Allah yana wannan ƙaramar hukumar mulki ta Rijau. Wa uba shi kan shi Alhaji Isa Sidi, wanda Bago gwamnan gobe da ikon Allah ya ba daraktan neman zaɓen shi na jihar Niger gaba ɗaya, shi ma ɗan wannan ƙaramar hukuma ne. To ashe kuwa bai kamata mutanen Rijau su nuna wani adawa ko wani hasada ko wani baƙin ciki da wayannan mutane ba. Kamata ya sura musu baya, su ci gaba da haskaka al'amura na Rijau. Dukkanmu ba wani wanda yake da buri na daban, dukkanmu burin mu Rijau ta bunƙasa ta ci gaba. Kuma ba ƙarya nake ba, waɗanda suka sani sun san abin da nake nufi, a dubi tarihi. Saboda haka da wannan nake kira gare su, su hito A haɗa kai a zaɓi wannan jam'iyya a ranar zaɓe.